Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai fa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Ya kalli ma'anar ƙuncin rayuwa, wanda ƙuncin rayuwa kala biyu ne. Akwai ƙuncin rayuwa wanda yake idan aka kalli abin ta fuskar rayuwar ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam. Akwai kuma ƙuncin rayuwa in aka kalli ɗan adam a matsayinsa na dabba da Allah ya halicce ta kamar yadda ya halicci ragowar dabbobi. Akwai al'insanul insan, akwai al'insanul hayawan. Tunda ɗan adam a halittarsa dabba ne, tunda yana ci, yana ci, yana sha, yana fitar da abin da ya ci, yana haihuwa, yana motsawa. Wannan characteristics ɗin su suka tabbatar da cewa shi ma is an animal by nature. Shi ma wato a yanayin halittarsa a hayawanun ne bi taba, amma kuma insanun ne bi akhlaqihi. Sannan amma mutum ne da halayensa. Akwai abubuwan da suke tabbatar da insaniyarsa wanda shi yake bashi damir, abin da ake kira conscience, kuma insaniyarsa ce take bashi a ƙiyam, su ne values kenan muke cewa da Turanci. Sannan kuma insaniyarsa ce take bashi uslub, domin dabba za ka gabatar da lamiri. Shi yasa dabba ba ta da kishi, ba ta da damuwa da tsaraici ko rufe tsaraici, tana rayuwa ne kawai don ta ci, ba wai tana ci ne don ta rayu ba. Shi kuma ɗan adam yana da zamiri. Haka nan ka faɗi sunan matarsa ma a cikin jama'a sai ya ji ba daɗi. Ka soki ƙasarsa, duk inda ƙasarsa take, duk lalacewarta, in aka je wani waje haka zai rintsa ido dai ya ba ta kariya. Biladi wa in jarat alayya azizatun wa ahli wa in dhannu alayya kiramu. Wannan features ɗin, a wannan mazahir ɗin su suke tabbatar da insaniya ta mutum. To idan aka kalli abin ta fuskar mutum a matsayin dabba, to haƙiƙa muna cikin ƙunci na rayuwa, saboda akwai abubuwan da suke lamunce rayuwa ta karamci da nutsuwa wanda mu a yanzu a Najeriyance muka rasa su. Amma aka kalli mutum a matsayin al'insan, to sai ka ga da yawa daga cikinmu ba sa cikin tsananin rayuwar, domin ƙarshen dai barazanar ƙuncin rayuwa shine a rasa wannan ran. To yanzu ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ko'ina zaman lafiya a duniya alal itlaq, ƙasar Switzerland. To kusan tun kafin shekara ta 2007 suka sa hannu akan doka ta halaccin wani abu da suke kiransa legal suicide. Wato idan mutum ya gaji da rayuwa, baƙin ciki ya masa yawa, ya shiga cikin halin ƙaƙanikayi, ya halatta in yana sha'awa ya je asibitin da suka ƙware wajen kashe mutane a kashe shi. Akwai asibitin wani fitaccen lauya, wani Dignitas Clinic, wanda su ƙwararru ne wajen kashe mutum. Mutum zai je ya rijista da fan na Ingila fan 7,000, haɗe da kuɗin a kashe shin gaba ɗaya fan 9,000. A yi masa checking na ƙwaƙwalwa, a duba tarihin rayuwarsa da bankinsa, ba kuɗi ya ce yake so ya mutu ba. In duk gaba ɗaya aka tabbatar da cewa bisa raɗin kansa yake so ya mutu, to sai a kashe shi. To kaga ba abin da zai sa mutum ya so ya mutu in ba ƙunci na rayuwa ba. To ba wannan ake kallo ba gaskiya, ba akan ba a wannan ɓangaren malam ya tattauna ba dai, yayi ishara zuwa ga cewa jin daɗin rayuwar da kake kallo irin na ƙasashen Turai da da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa, wato yawanci jin daɗi ne wanda yake kamar masai ne aka yi masa fenti. Za ka gan shi ya yi kyau, amma babun ne batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. To wancan kuncin rayuwar ta maddiya, ita ma ɗan adam yana buƙatar ta, saboda galibi ma da ita ne zai samu nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai bauta wa Allah. To malam ya ba mu misali na wasu daga cikin abubuwan da muka rasa wanda suka jefa mu cikin halin ƙaƙa kayi.
Wanda ni na ƙara wasu daga cikin waɗanda malam ya bayar, duk da dama misali ne. Na ɗaya dai akwai taɓarɓarewar jagoranci, wanda yanzu in ka tafi da yawa daga cikin ƙasashen duniya, musamman ƙasashen da suka ci gaba, za ga su yanzu wannan abu ya zame musu labari. Na biyu, rashin tabbatacciyar rayuwa. Duk abin da kake ganin sa a yau, to akwai yiwuwar zai iya canjawa a gobe, ko menene shi, a dai wannan rayuwar da muke ciki, wanda wannan shi ya jefa masu kuɗi cikin zulumi, ba su ma amince da kuɗin da suke da shi ba. Shi ya jefa 'yan siyasa a cikin zulumi. Nagartarka a siyasa ba ita za ta tabbatar da cewa gobe za a iya zaɓar ka ba. Wannan ya sa mu a cikin halin ɗarɗar da halin ƙaƙanikayi. An gama da masifa da jarabawar Boko Haram, ana tsaka da ita, ana ban kwana da ita, kuma jarabawar banditry ta zo. Idan mutanen gabas ta tsakiya, abin nan, arewa maso gabas, sun ce alhamdulillah, yanzu mun samu numfasawa a ƙarshe-ƙarshen lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari, to su kuma mutanen arewa maso yamma, musamman mutanen wani yanki na Niger State da kuma wani yanki na Katsina da wani yanki na Sokoto da Zamfara, su kuma sai su ce su dubu ma gwanda wancan lokacin da ake ta bala'in Boko Haram, domin abin bai taɓa su ba. Saboda haka rashin samun tabbas na rayuwa. To sannan malam ya yi magana ƙarancin abinci, wanda ƙarancin abinci da yake haddasa yunwa, yanzu akwai tanabbu'at, akwai predictions na yiwuwar nan da watan Agusta, idan ba a ɗauki matakai na shirin ko ta kwana ba, akwai adadi na miliyoyin mutane da za su faɗa cikin ciwon yunwa. Muna fatan Allah ya sa wannan binciken ya zama kuskure ne a waƙi'i, domin Allah subhanahu wataala yana da ikon da zai yi komai. Amma alƙaluma ne aka buga kuma aka ga yanayin abin production ɗinmu, agricultural production namu, abin da muke samarwa na amfanin gona da kuma abin da muke buƙata da adadin population ɗinmu, a iya ƙudurar da Allah ya ba wa ɗan adam ta iya bugawa da lissafawa, ya gano cewa akwai yiwuwar a afka cikin yanayi na yunwa saboda ƙarancin abin da ake da shi a ƙasa, da yiwuwar ba lallai ne ya ishi mutane ba zuwa wannan lokacin. Kuma kowa ya sani cewa daga cikin sabubban da suka haifar da waɗannan matsalolin, akwai wurare da yawa da ake noma abinci. Daga cikin irin largest donors na agricultural product, yanzu gaba ɗaya suna cikin halin ƙaƙanikayi da yawa. Wasu an kakkashe su, wasu an banka wa amfanin gonan nasu wuta, wasu an kore su. Akwai gari ɗaya, ba wai state ba, local government ɗaya da sama da garuruwa 60 an tashe su gabaki ɗaya da zama. Yanzu ba magana ake wai ta su noma abin da za a ci a siyar ba, magana ake ta su ci gaba da numfashi suna rayuwa. To ka san cewa wannan kaɗai ya isa ya sa mai hankali a cikin damuwa da matsala. Kamar yadda hadisin Abu Umama, wa in kana fihi dha'f sanadan, yake cewa laysa min man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum. Wanda duk bai damu da al'amarin ƴan uwansa musulmai ba, to baya cikin su. A matsayinka na musulmi, idan ka ji abin sai hankalinka ya tashi. Ba sai na yi magana akan rashin tsaro ba, malam ya yi magana akan rashin tsaro. Lalacewar ilimi da taɓarɓarewar da ta kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wata al'umma da ta taɓa shiga cikin tashin hankali na talauci ko na wata matsala ta rayuwa, kaji an ce ta fita daga wannan matsalar, to in ka lissafa sai ka ga rawar da ilimi ya taka wajen cire ta daga wannan matsalar. Ilimi shine uwa uba wajen cire ta daga wannan matsala. To mu kullun ta Allah baya muke ci a ilimi, ba gaba muke ci. A yanzu a satin nan jarabawar JAMB aka gama ɗaukar jarabawar JAMB, ko in ce aka fito da sakamakon jarabawar JAMB. Alƙaluma ya nuna kusan almajirai 1,900,000, kusa da miliyan 2 suka zauna jarabawa. To yanzu jami'o'in da muke da su a Najeriya, waɗanda suke buɗe ƙofofinsu, sawa'un public da private universities, ka auna ka ji alƙaluman da aka fitar na slots ɗin da ake da shi, na adadin inda za a ce ga baki ɗaya kowace jami'a ta cika nisabin ta, kar ta rage ko ɗaya. Ina tabbatar maka a cikin waɗanda suka ci jarabawar sai an yarda sama da kaso 2 bisa 3 na waɗanda sun cin babu sababin da zai hana su su shiga jami'ar, amma babu gurbin da za su shiga su zauna su karatu. Kuma ƙasar mu a zaune take, Mu a zahiri abin da muka sani ba ma ganin matakai da ake ɗauka. Wannan yasa, Allahu alam ko akwai wasu hikimomi, zai yi wahala a ɗau shekara 5 ana zaune lafiya ba a fito da wani tarnaƙi da zai ƙara yin waje awon gaba da masu shirin shiga jami'a ba. Ko mu a irin shekarunmu mun zo mun riski yanayin makin da kake da idan kai JAMB ka ci da shi zaka shiga jami'a, da kuma yanayin requirement, abubuwan da ake buƙata. Da ko pass ne da kaya English sai a ce ka shigo jami'ar, so ake kai karatun, ka yi remedial English in dai kana da pass, in kai kaci shikenan. Amma yanzu an cire wannan ka'idar, duk irin abun ɗinka an zo masu yan bias an ce su kuma ba za a ba su course kaza ba, za a ba su course kaza. In ban da Najeriya, a duniya ina ake yin wannan? To wannan kaɗai ya isa ya sa duk mutum mai kishi in ya kalli wannan, ya yi nazari, ya karanta, hankalinsa ya tashi. Yanzu a wata jarida ta buga ta kuma yaɗa akan tun daga aka fara NYSC har zuwa yanzu, duk waɗanda ya halatta su NYSC, da masu digiri da masu HND da ragowar mutanen da ake iya ba su exemption letter da kuma certificate na NYSC, population ɗinmu yanzu ya tasamma miliyan 250, amma har yanzu ba a samu mutum miliyan 5 da suke da kwalin digiri a Najeriya ba. Wace irin ƙasa ce take da irin wannan lalacewar irin in ba irin ƙasarmu ta Najeriya ba? Kai ka san muna cikin hali na ƙuncin rayuwa da tashin hankali, yawaitar cututtuka. Yanzu idan kai googling akan rate na mortality a Najeriya, adadin mutanen da suke mutuwa a cikin mutum 1000, kullum mutum nawa ne suke mutuwa, a shekara mutum nawa ne suke mutuwa. An fitar da wani rahoto da na karanta shi ɗazun nan ma na sake karanta shi, a jaridar Guardian ta yaɗa shi, cewa adadin likitocin da suke registered suke aiki a Najeriya likitoci 55,000 ne, wanda har yanzu duk mutum wato idan ka ɗauki adadin, kun san akwai ratio da ake bayarwa na cewa ya kamata duk mutum kaza likita kaza ne zai duba su. To yanzu mutum 1000 ba sa samun gatan likita ɗaya, sai dai 0.395 Dakta a mutum 1000. Wannan a Najeriya kenan. Shi yasa duk wanda yake da iko, ko wata ƙwaƙƙwarar shawara ce ta dame ka irin ta da da ake maganinta da darbejiya, in kana da hali a ce tafi Cairo. Da saboda lalacewa har Sudan muke zuwa neman magani. Ka dai duba ka ga Sudan, ka auna arzikin Sudan gaba ɗaya da arzikin Kano, ba wai Najeriya ba. Amma ba inda ba ma tafiya. Yanzu ta kai an rikice, har Nijar ma tafiya ake neman magani. Kuma wallahi sai ka je ka samu maganin Nijar ɗin ya maka magani, namu na gida nan bai maka ba. Ƙarshe ta kai mu da Allah ya jarrabe mu muke cikin cycle na da'awa. Idan aka ƙunso mana wata dasisa aka shigo mana da ita, to amma ta zo da wani amfani, wani lokacin dole haka za a rintsa ido a kalli amfanin, a yi irtikab a khaffu dararai. Yanzu shekarun baya da United UK suka shigo, suka zo da wani project, suka yi bincike mai kyau akan matsalolin lafiya da suke addabar wannan ƙasar, da irin tashin hankalin da mata suke shiga ciki in suna da ciki, musamman na ƙauyuka. Wata macen tsakaninta da asibiti sai an yi tafiya kilomita 10. Ba tafiya kilomita 10 ba ce matsala, ramukan da za a iya shiga kafin a isa zuwa ga asibitin za ta iya mutuwa a wajen. Amma za a shiga a yi kamfen, za a nemi ƙuri'arsu, amma ba za a samar musu da abubuwa na lafiyar da za su iya lamunce musu rayuwa karima ba. A ina ake wannan ba a Najeriya ba? Komai sai ka siya. Wallahi in ka ga irin sadaukarwar da likitoci suke yi a asibitoci, wasu sai kai musu kuka. Ta kai ta kawo da yawa likitoci, har waɗanda ba musulman ba masu kan yi adashin gata don su taimaka wa marasa lafiya. Wani lokacin mara lafiyan ba yadda zai, wani lokacin sai ya zagi likitocin, ya zaci laifinsu ne. Akwai lokacin da jami'in lafiya zai iya tafka aika-aika, to amma saboda shi ma ba a tsare masa haƙƙinsa ba, ba za a iya hukunta shi akan wannan aika-aikan ba. Cases cases na asibitoci masu zaman kansu da suka yi sanadiyya da wasarere da lafiyar marasa lafiya suka mutu, muna jin su a gidajen rediyo. In ka je kotuna, ƙarshe marasa gata haka suke haƙura su shikenan, an riga an sha da su. To wannan a Najeriya ne ake fama da wannan. Wannan yana matsala wani yanki na baƙin ciki da ƙuncin rayuwar da muke ciki. Yau idan mutum yana fama da ciwon ƙoda, Ya shiga uku, ya lalace. Dialysis kawai, banda yanzu da Allah ya sa da yawa daga cikin masu kuɗinmu suka faɗaka, yanzu an fara samun masu tabarru'i da girke manya-manyan injinan da ake yin dialysis ɗin da su. Amma ka je ka bincika ka gani, shin kayan aikin suna isar mu? Wannan kaɗai ya isa ya zama ƙuncin rayuwa. Bayan nan, yanzu ku duba halin da muke ciki akan abin da shafi man fetur. Har izuwa yanzu, abin da masu fashin baki da masana suke tabbatar maka da cewa ko ma'aikatan man fetur ba ta da haƙiƙanin alƙaluman adadin gangan mai ake haƙa a zahiri a Najeriya. Saboda da Allah zai sa a haska maka inda ake haƙan man fetur, yadda ka san mahauta haka yake. A haska maka shi, a haska maka na Saudi Arabia ka gani. Ka ga daidai da galan ɗaya in za a fitar na Saudi Arabia, kwamfuta za ta nuna. An san ina ya fita, ina ya tafi. Amma na tabbatar maka a yanzu idan ka samu security report na ɓarayin man fetur, wanda kuma da yawa daga cikin dilolin sun fi ƙarfin doka, sun fi ƙarfin hukuma, ba isa a hukunta su. Nan an yi shugaban ƙasan da ya bugi ƙirji ya ce shi shi ne ministan man fetur, ya san yadda al'amura suke gudana. Har yayi ministan man fetur ɗin ya gama, me ya canja in banda deterioration da aka dinga samu da ci baya? A Najeriya ne ake samun wannan. Wannan kaɗai ya isa mutum ya ce lallai fa muna da buƙatar zama mu ga ina mafita daga wannan baƙin, wato wannan yanayi da muke ciki, wanda ya kamata ɗan adam ya zubar da hawaye, wanda tunaninsa ma kaɗai sai ya haifar maka da cikas wajen yin ibadarka da bautar Allah. In ka ɗauki abin da ya shafi ha'inci da almundahana, yau shari'a za ta haɗa ka da mutum a kotu, alƙali ya ba da beli, yana ofis ɗinsa bai san me ke faruwa ba, amma ɗan sanda ko ma'aikacin kotu zai ce wallahi in baka ba da kaza ba za ka tafi ba, kuma ba za ka tafi ba. Wani ka yi barazanar za ka kai gaba, ya ce ka kai gaba. Kana kan titi za ga an rubuta maka cewa kar ka ba da cin hanci. Gashi nan a gaban masu karɓar cin hancin, kuma in ka zo za ka ba da cin hancin. Kuma akan idan ka wani zai zo shi kuma ya wuce, saboda zai iya ma sauke gilas ya ɗura ashar ya yi zagi, kuma a sara masa ya wuce, kuma ba kowa ba ne, kawai saboda yana da jari, jarinka shine hujjar. A ƙasan mu ake yin wannan. Mutum zai yi laifi ya zama shine ɓarawon, amma kuma shi zai maka ihun ɓarawon. Darabani fa baka wa sabaqani fa shaka. Barayin da ake kamawa mafi yawancin su barayi ne marasa gata. In kana neman actual selective justice, to ka zo inda muke a nan, inda muke rayuwa. Haka a kasuwa, haka abin da ya shafi harkar tsaro, haka abin da ya shafi harkar judiciaries, haka abin da ya shafi harkar almundahana akan abin da ya shafi sana'o'i. Yau zaka siyo motarka, a tuƙo maka ita daga duk inda aka tuƙo maka ita, gyaran farko za a cire indomi, za a cire kaza, za a cire kaza. Za ka kai gyaran abu ɗaya amma a haifar maka da matsaloli masu tarin yawa. Kuma ba wai gwamnati ce kaɗai take yi ba, har da mu talakawa mu muke yi. Za ka zo ka tarar da road safety ko ɗan karota ko ɗan sanda ya laɓe, kawai jira yake, kai da ka gansu ka san sun fito neman na gora ne. Su tsai da kai, in baka da gata su yi maka tambayar da dole sai sun tatsi wani abu a wajenka. In kuma suka fahimci cewa ba wanda za su tatsi abu a wajenka ba ne, sai su koma yi maka yan murya suna bara, suna gaishe ka. A ina ake haka in ba a Najeriya? Lokacin muna almajirci a Saudi Arabia, idan muka zo za mu tafi Makka aikin haji, ba mu da tasrihi. Wanda yake ɗan sanda ya fi kowa tsoron karya doka, saboda idan aka kama shi ya karya doka, ukubar da take kansa ta cin amana da ha'inci ta fi ta wanda yake farar hula. Amma mu yanzu in kana da ɗan uwa custom ko kana da ɗan uwa immigration, to kana da lasisin ma watakila da zaka iya aikata laifi a wannan ɓangaren, saboda kana da wani, kana da wani a wajen. Wannan kaɗai ya ishe mu kunci da rashin jin daɗi. In ka ɗauki maganan corruption, tun da ake yaƙi against corruption da ake faɗa a Najeriya, har yanzu ba ya addressing ɗin actual abin da duniya ta yadda shine corruption ba. Har gwamnatin da ta shuɗe ta faru ta ƙare bata canja komai akan tsarin ba da kwangila ba. Abokina da ya zama provost a makaranta ya ce wallahi bai taɓa zaton haka lalacewar mu ta kai lalacewa ba. Banɗakuna ne kawai za a gyara, banɗakuna guda huɗu ko biyar, za a zo a ce maka banɗakuna 35 za a gyara. Kuɗi kawai da za a karɓa Wanda in kuɗi ne na aiki na fi sabilillahi, watakila bai ba a karɓi ₦5,000 a kowane banɗaki ba, kowanne sai a rubuta maka 58,000. Kuma wallahi in baka bayar ba sai a hana ruwa gudu. In ka rubuta memo ka tura wa gwamnati, gwamnati ta yi approving, ta yi komai, kafin kuɗin nan su fita sai ka je ka ga wani ka bashi kaza, sai ka ga wani ka bashi kaza, sai ka ga wani ka bashi kaza. Promotion daidai da promotion a wasu wuraren, wurin da ake ƙoƙarin kare corruption ɗin, to a nan ma corruption ake. A karɓo kuɗi daga hannun waɗanda ake tunanin masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa ne, kuma a riƙe kuɗin ka rasa ina suka tafi. Wayannan abubuwan su suke haɗuwa suke baƙanta ran duk wani wanda yake da zarra ta imani a cikin zuciyarsa. Shi sa Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, yake cewa ya ishe ka jarabawa kawai yau a ce Allah ya jarrabe ka a Najeriya kake kuma kana son gyara. To malam ya kaddamar mana da hulul, solutions. To amma solutions ɗin nan ɓangarori biyu ne su ma. Ɓangare na farko, minan nahiyar shar'iyya, ta fuskar absolute abin da yake cikin Qur'ani da Sunna, wanda kuma shine asali kuma shine daidai. Ya kawo mana nuqat har guda tara, wanda duk wani yunkuri da za a yi wajen kawo gyara, in aka saki wa'yancan, to wallahi ba za a taɓa samun cin nasara ba. To sai dai fa a samu ci gaban mai haƙar rijiya. Mu muna tunanin mun ci gaba, amma kuma can muna haƙa wa kanmu ramin da a ranar lahira za mu gwammace da mun sha wahala a duniya ma Allah subhanahu wataala ya tseratar da mu. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah bi sanadin hasan daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana ni ne na 10, akwai mutum tara tare da ni cikin dattawan muhajiruna. Mu 10 cif cif, daga mu sai manzo Allah sai manzo Allah ke cewa akwai wasu abubuwa guda biyar, ya ku ma'asharal muhajirin. Idan Allah ya jarrabe ku da wayannan abubuwan, a'udhu billahi an tudrikuhun, ina ma nema muku tsarin Ubangiji kar ya kai ku lokacin da za ku gamu da wayannan abubuwa. Domin in kun yi aron gama da wayannan abubuwan guda biyar, to sakamakon ba zai muku kyau ba. Sai manzo Allah yake cewa ba yadda za a alfasha ta bayyana a cikin mutane har ya zama mutane suna iya yin alfasha a gaban kowa, hatta yu'linu biha, to face sai Allah ya jarrabe su da cututtuka da nau'o'i na annoba wa'anda a da babu su. Kuma abin da ke faruwa a yau kenan, cututtukan da suna neman su gagari masu magani magani. Yanzu cuta nawa aka sani wanda kusan ba sa jin magani? Yanzu idan mutum ya kamu da ciwon shuga, sai dai a yi ta lallaɓawa, in ba wasa ba ya kamu da abokin tafiya. Matsalar fitsari, tadakhumul prostata, matsalar fashal kalawi, ake ce masa abin nan failure ta ƙoda, matsalolin ciwon zuciya, daidai da malaria nan, yadda ka san sai yanzu ake yin malaria, da ba a da can ba plasmodium din ne akwai shi, amma saboda akwai ƙarancin bayyanar da saƙo, ƙarancin hanyoyin aikata saƙo. Yanzu fa an wayi gari saƙo ya zama shine fashion. Shigowar social media nan ya sa akwai abubuwan da da yawa da musallamat ne akan cewa saɓan Allah ne, minal kaba'ir ne, amma yanzu mun zo mun wayi gari hatta masu addinin ma ƙoƙari suke yi su nuna cewa ai wane bai yi laifi ba, ai wane mutum ne na Allah, wane gudunmawa ma yake bayarwa a cikin al'umma. To wannan idan ba mu bar saƙo ba, ba mu bar bayyanar da saƙo ba, ba mu ƙarfafa al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ba, to dai ta fuskar cututtuka, wanda yana ɗaya daga cikin calamities ɗinmu, yana ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli, to ba a taɓa samun cin nasara ba. Manzo Allah ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan illa ukhidhu bis sinin wa shiddatil mu'na. Kuma muddin za a dinga tauye ma'auni da magwaji, to fa Allah zai dinga jarraba su da baƙaƙen shekaru. Abin da ake nufi da baƙaƙen shekaru shine shekara ba albarka a cikin ta gaba ɗaya. Abin da kake samu ɗin, la'alla ka ci gaba da samun sa, amma kuma ya kasa yi maka irin abin da yake maka a da. Yanzu idan da can kana samun duk wata kana samun ₦300,000, kana cikin fa masu arziki fa a cikin a yankin da kake. Amma yanzu ₦300,000, yadda ka san sweet campo, irin alawan nan ta yara, da an matse ta sai ka neme ta ka rasa, ka ta zama ba a wanda ya zama duk yana earning ɗin 300,000 a yau a Najeriya, to yana cikin mutanen da in kana da zakka ma ya kamata ka sa shi a cikin list ɗin farko, saboda ba shi da komai.
To yanzu a cikin ma'aikatan gwamnati mutum nawa ne suke iya, ko a federal government mutum nawa ne suke ɗaukar naira 300,000? Idan koyarwa kake yi har ka fita daga senior lecturer, ba za ka ɗauki naira 300,000 ba. Ga su dakta nan da suna. Sai ka kai professor ma albashinka bai kai rabin miliyan ba. Kuma yanzu rabin miliyan a kwana nawa za ka gama da ita? In kana da mata biyu, wallahi ba za ta ishe ka ba. Sai an haɗa da ɗan dabaru da buga-buga a shiga dan a finar. Shi yasa mutane duk sun rikice, mata duk sun zama 'yan kasuwa, yara duk an firgice saboda tashin hankali da kuncin rayuwa. To tauye ma'auni, yanzu an wayi gari zaka sai shinkafa 50 kg, wannan tuni ma ya zama tarihi. 50 kg ya kamata ka samu cikakkun kwano 20. To amma abin da zai baka takaici, wata ta kai kwano 17, wata bata ƙarasa 17 ba, wata 18. Ina ragowar? An yi ijima'i ne akan kawai yanzu a rage. Yanzu gidan mai zaka je ka sha mai, kai ga iya litar da ka biya, ko ka je ka sha gas. To amma sukan yi mana fatawa, to matsalar shine idan aka kawo lita kaza, to a iska tana tafiya da kaza, sai kaga an rasa abu kaza. To sai ake umartar mu da mu dinga matsi litar ta zama 0 point kaza kaza kaza. Kowa da irin yadda yanayin yadda yake so yi. Wani yayi daidai da gwargwado yadda zai mai da waccan asara a jikinka kai talaka, saboda shi ma baya son yayi asara, kuma yana da gaskiya. Wani kuma sai yayi ya ƙara ma abin da ya ƙaru akai, kuma wannan shine abin da shi zai amfana da shi a tunaninsa, kuma yaransa ma za su amfana. Wannan duka abu ne da ya zama reality. To ta yaya kuma ba za mu ga wancan abin ba? Idan muka gyara, to Allah subhanahu wataala zai gyara mana. Mazala suma ce walam yamna'u zakata amwalihim. Ba yadda za a yi mutane su hana zakka illa muni'ul qatra minas sama, face sai an hana su ruwan sama. Yanzu ka auna tsakanin bara da bana. Yanzu mun shiga 3 ga watan Mai ko 4 ga watan Mai. Bara 4 ga watan Mai an yi ruwa ya kai nawa? Jarabawa fa tana nan tana ta zuwa fa, muna ta kallanta, kuma mu ne muke zama source na faruwar jarabawa. To rashin ruwan sama kuma yana janyo abubuwa. Yanzu ɗumamar yanayi da ake ta tsoratar da mu, ake ta tsawatar da mu, haɗi da sare bishiyoyi da ake yi, da kuma barazanar kwararowar hamada idan damuna ta zo, da irin ɓannar da za ta faru sakamakon rashin bishiyoyi, da kuma matsalar da ake samu ta rashin abinci sakamakon rashin ruwa. Wato rashin ruwan saman nan yana haifar da matsaloli masu tarin yawa wanda ba mu da lokacin da za a yi bayani, amma dai a fahimta signal ne kawai muke bayarwa. Zan takaita akan wannan hadisin. Yanzu kun ga temperature mu nawa ce, amma duk wanda ya rayu shekara 40 zuwa yanzu zai ce maka ya daɗe a rayuwarsa ko bai taɓa jin masifar zafi irin ta wannan lokacin. Allah ya jarrabe mu kuma da scarce na wutar lantarki da ƙarancin ruwan sha ma shi kansa. Yanzu idan ka ga unguwanni mu a nan cikin birnin Kano ma, wanda kuma gwanda mu fa da wasu, kokawar da ake akan ƙarancin ruwa, wallahi mutane suna cikin tashin hankali, musamman marasa gata, marasa galihu. Gashi Allah ya jarrabe mu da gwamnati in ta yi policy sai ka rasa gane to wai da wani irin kai da ƙwaƙwalwa ake wannan policy din. An kakkasa mutane zuwa band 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 band. An ce to 'yan band kaza tunda suna ba da kuɗi iri kaza, a yi musu ƙari kaza, amma a ƙara musu lokacin ba da wuta. To ya kamata akwai wata reserve watt da ya kamata a dama can akwai ta a ciki za a ɗauka. A'a, a cikin naku ku da kuke marasa galihu a ciki za a ɗauka a ba su. Don haka dole wutar sai dai a dinga rarraba ta. Saboda haka yanzu in ka kula a 'yan kwanakin nan, stroke, samun stroke ya ƙara yawaita. Zai wahala a cikin unguwa kuma ba a ji wani ya yi stroke ya mutu ba. Kuma yanzu da an yi stroke, wallahi in ba ikon Allah ba sai mutuwa. Ni na ga wannan da idona, shahidu ainin ne, kowa san da yawan ku kun gani. To wannan yana daga cikin tauye zakka. Abinda alƙaluma suka nuna a 2021 November, I was part of the research. An yi head counting na adadin kiyasin dukiyar musulmai a Najeriya, kuma akwai eyewitness da practitioners ma waɗanda suna cikin field work ɗin a Abuja a Sheraton aka yi wannan meeting ɗin a November 2021. An kiyasta tsakanin dabbobi da kiwon kaji da agricultural product, abin da aka kiyasta bai gaza dala biliyan 11 da miliyan dubu ɗari da miliyan 800 da wani abu ba na adadin abin da za a tatse na zakka a kowace shekara, wanda da muna iya yi kamar yadda Malaysia suke yi, To da yanzu iya musulman Najeriya kawai sun isa su fitar da Najeriya daga cikin bala'in da take ciki na tattalin arziki, har ta tsallaka ma zuwa ga ƙasashen ƙetare. To amma mutum nawa ne suke ba da zakkar? Kuma in sun tashi ba da zakkar, ya suke bayarwa? To a ba da zakka. Abu na ƙarshe, na kusa da ƙarshe, ki manzo Allah sama yake cewa walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'd ma fi aydihim. Babu kuma yadda za a yi a yi shirka, a yi bid'a, a warware alƙawarin Allah da manzansa. Alƙawarin Allah shine a tsaya a bautawa Allah shi kadai. Alƙawarin manzo Allah kuma shine a yi masa biyayya shi kadai, ba shirka ba bid'a. To in dai za a saki jiki a yi shirka a yi bid'a, to Ubangiji ko zai jarrabe ku da maƙiyanku. Maƙiya daga waje su dinga zuwa suna ƙwace abin da kuke da shi. Najeriya tana da resources. To amma duk resources ɗin da baka iya utilizing ɗinsa ba, ai ya zama banza. Congo an ce duk duniya ba inda ya kai su resources. Suna da mineral resources, suna da water resources, amma saboda bala'in takalub da aka yi musu akai, ana yaƙin da suke fama da shi har zuwa yanzu, an ce in banda yaƙin duniya na biyu ba a taɓa kashe mutane masu tarin yawa irinsu ba. Yanzu Congo za kana ma jin labarin ta ne, ba gwanda wata waina ba ma da tawaki. To mu haka Najeriya, ga tarin man fetur ɗin, ga tarin atharwal bashariya. Yanzu ana tunanin nan da 20 and 50 Najeriya za ta zama ita ce ƙasa ta uku bayan India da China sai Najeriya a adadin population. Amma su suna shiryawa, mu kuma ma shirya. Yanzu in ka ji rate na export na Najeriya da import na Najeriya da revenue da expenditure, economically abin in kai ka auna shi da wata ƙasar da take kusa da Najeriya ma, zaka ce to wallahi Allah ne kaɗai zai iya saving ɗinmu. Kuma dama mun saba albarkacin bayin Allah da suke bautar Allah, Allah yana saving ɗin namu. Sai dai ba lallai ne mu ga yadda muke so ba, sai dai yadda shi Allah yake so. Abu na ƙarshe, manzo Allah sun ce wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Kuma in dai shugabanni ba su yi hukunci da littafin Allah ba, to wannan zai sa sai Ubangiji ya sa rikicinku ya zama a cikinku yake. To yanzu a Najeriyance, tun daga jamhuriya ta ɗaya zuwa yanzu, abin fa da ake yi irin abin da Balarabe yake cewa rahimallahu nabbash al-awwal. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Yawanci duk shugaban da ya zo, to burinsa ya ce na baya bai yi komai ba. Shi yayi iyayensa, yayi iyayensa, yayi iyayensa, a tsine masa albarka, a zazzage shi, a ci mutuncinsa, a ce gwanda na baya. Yana tafiya, in wani ya zo kuma sai a ce Allah sarki, ashe wancan waliyin Allah ne. Wai yanzu muka da muna yaban Obasanjo, ya biya basussukan Najeriya. Ba wani shugaba tun daga dawar demokuraɗiyya da ya yi ƙoƙari wajen settling bashin da ake bin Najeriya irin Obasanjo. Ba mu taɓa zaton Allah zai kai mu baƙaƙen kwanakin da za mu zo mu yabi Obasanjo ba. Allah ji kan Malam Jafar, kwana 100 da aka yi a bikin murnar kwana 100 bayan hawan Obasanjo, da ya yi wani socio-political analysis na gwamnatin Obasanjo da socio-economic analysis na gwamnatin Obasanjo, yadda ka san abin da ya karanta kenan. Ya yi tir da Allah wadai da irin yunkurin Obasanjo. Amma yanzu da za mu samu irin wannan yunkurin a yau, watakila da mun fita daga da yawa daga cikin azamat ɗin da muke ciki. Sanda General Buhari ya zo, muna ta murna Allah ya kawo mana waliyin Allah mai tsoron Allah, mai jin tsoron Allah. Muka yi ta huɗubobi, muka yi ta komai, muka yi ta komai. Ana ta cewa ku bi a hankali, ku bi a hankali, ku bi a hankali, mota haya ce, kowa da inda zai sauka. Abu kamar wasa, kamar wasa. To ƙarshe dai da ƙyar da hayya ala sala aka kammala. To kuma yanzu an waye gari wasu suna cewa ina ma dai da ma lokacin can ne zai dawo. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Wannan waƙi'i ne. To amma abin da zan ci
Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.